Shugaban ƙaramar hukumar mulkin Zurmi kuma tsohon kantoman majalisar ƙaramar hukumar mulkin Zurmi, kuma Dokta ƙwararren ɗan siyasa a jihar Zamfara, Honorable Dr. Awwal Bawa Moriki. Ranka daɗe, ka halarci tantancewa da majalisar dokokin jihar Zamfara ta yi ma ɗan uwanka, abokin aikinka, a Honorable Abdullahi Gurbin Ɓaure Talban Zurmi, wanda gwamna Muhammad Matawalle ke son ya naɗa a matsayin kwamishina. Ya ka ji a wannan rana?
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komi da ya nuna mana wannan rana, ya ara mana wannan lokaci. Kamar da ka ce, wannan rana rana ce ta farin ciki da annashawa bisa wannan mukami da abokin ɗan uwa, abokin tafiya na siyasa da mutunci Allah ya bashi. Kamar yadda kamar ni na samu wannan mukami game shi, kamar tamkar kamar ni na same shi. Don haka ina mai fata alheri, ina ma mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle, Barden ƙasar Hausa, godiya. Allah ya saka masa da mafificin alheri, Allah ya sa ya yi mulkinsa lafiya. Wannan matsaloli na tsaro da ke damun Zamfara, Allah ya kawo mana ƙarshen su. Matakan da ya ɗauka, mu da a ƙauye muna ji mutane suna cewa ya gama kamfen bisa wannan mataki da ya ɗauka na tsaro. Allah ya saka mashi da alheri kuma Allah ya sa cimma nasara.
Hawala yau a ƙarshe, menene fatanka ga al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Zurmi da ma jihar Zamfara?
Na farko, fata ta shine Allah ya ba mu dauwamammen zaman lafiya a ƙaramar hukumar mulkin Zurmi da jihar Zamfara da Najeriya gabaki ɗaya. Allah ya sa mu wanye lafiya, kuma Allah ya mai daraja gwamna jagoranci, ya sa wanye lafiya.
Masha Allah. Mun.